Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna a karo na 315 game da yaƙin Falasɗinawa da Yahuda. Duk da yake na ga wani ya kawo ni gyara a comment section cewa a daina cewa yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa, a ce yaƙin Falasɗinawa da Musulmai. Ba shakka wani haka yake a waƙi'i. Domin kuwa yaƙi ne da ba iya Falasɗinawa ya shafa ba, ya shafi al'ummar musulmai gabaki ɗaya. Sai dai muna ambatan Falasɗinawa ɗin saboda wato rinjayen wato fafutukarsu ta ƙwatar 'yanci da yanda ake so sai an kashe ita kanta ƙasar ta Falasɗinu. Domin kuwa manufar Isra'ila, duk da yake ƙarƙashin yaƙin wani abu ne na wato ɓangaranci na addini ya tasiri, domin yaƙin Salibiya da aka sani, alharbu Salibiya, shine ya dawo yanzu ya tashi daga Italy ya koma Amurka. Shine Amurka take jagoranta, take amfani da sansanin sojinta wanda ta kira shi da suna Isra'ila a Gabas ta Tsakiya. Da haka yaƙi ne zaka kira shi katse da yaƙi na addini, to amma kuma da bayan kasancewar yaƙi ne da ya shafi addini ta wannan fuska ɗin, manufar Isra'ila shine shafe tarihin Falasɗinawa da shafe tarihin Falasɗinu, shi yasa ma suka cire ta daga map. Idan suka yi haka, kamar sun share addinin musulunci ne daga yankin a ganin su, domin suna so tarihi nan gaba ya riƙa ba wa 'yan baya labarin cewa da can tun can iyaye da kakanni wannan gurin nasu ne. An taɓa yin wasu mutane masu suna Falasɗinawa waɗanda suka zo suka mamaye wajen, sai su juya abin, sai su juya tarihi, sai ya zama da cewa ba su ne 'yan mamaya ɗin ba, Falasɗinawa ɗin su za a cewa 'yan mamaya suka zo suke kiran cewa wajen na musulmai ne. Wannan ita ce manufar Isra'ila. Shi yasa gwagwarmayar Gaza, ko mu ce gwagwarmayar a kan masallacin Aqsa, ko mu ce rikicin Gabas ta Tsakiya, rikici ne da yake da matuƙar muhimmanci a addinance a kira shi da suna yaƙin Falasɗinawa, saboda daƙile manufar Isra'ila na ƙwacewa Falasɗinawa wannan suna game da kafa wani suna wai shi Isra'ila. Akwai siyasa ƙwarai game da kiran 'yan Siyoniya da Isra'ilawa, saboda Isra'ila ma'anarsa shine Abdullah, bawan Allah, asali suna ne na Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, suna ne na Annabi Yaqub. Suna so su ce su jikokin Annabi Yaqub ne, su ne asalin Yahudawa. Suna so su ce su ne Banu Isra'ila da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata Alqur'ani, alhalin ba su ba ne. To koma su ne waɗancan Banu Isra'ila na farko, ai dama Qur'ani ya ba mu labarin kangarar su, yadda suka wahalar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yadda suka wahalar da suka kafircewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, suka ce ma dan zina ne, suka yunkurin kashe shi. Wannan duk sanannen abu ne a tarihi, sun kashe annaba da dama. Da haka ko da su din ne dama ba tsarkakun mutane ba ne ba. Banu Isra'ila sun kasu kaso biyu, akwai mu'mini daga cikin su, akwai fasikai. Kamar da Allah ya ce wa min zuriyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Daga zuriyar Annabi Ibrahim da Isma'il, ko daga zuriyarsa da wato ɓangaren Annabi Ibrahim, ɓangaren Isma'ila da ɓangaren Ishaqa da Yaquba, akwai masu kyautatawa waɗanda suke muminai ne, akwai waɗanda suke kuma azzalimai ne. To waɗannan Yahudawan waɗanda ke kafircewa annabawa su ne azzaliman, muminan su ne annabawa da mabiyansu. To kaga kenan wannan ya isa sa mutane su gane haɗa dangantaka da wani annabi baya tasiri wajen wannan mutumin ya zama mutumin kirki sai in ya bi Allah. Sai za mu ga annabi dan gidan Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya kafircewa Allah, wuta ya tafi. Haka zalika matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut alaihi salam. In muka duba za mu ga Abu Jahal da Abu Lahab duk suna da nasaba da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab kawun annabi ne, baffan annabi ne, kanin babansa ne, dan uwan mahaifinsa ne, na'am, wan mahaifinsa ne, amma yadda ya kafircewa Allah, jininsa da haɗa jini da gidan annabta bai sa ya zama mai tsira ba, sai ya zama cikin halakaku. Almuhim abin da nake so in kai gare shi shine ana so a kwacewa Falastinawa ƙasarsu, ana so a share tarihin Falastinawa, ta haka ne za a yi nasarar share tarihin musulunci daga wannan yankin. Wannan yana cikin dalilin da suka sa wato ake kiran abin da yaƙin Falastina da Yahudawa, ake yawan kiran Falastinin da haka, kamar da su ma daga ɓangaren su suna yawan kiran wato garuruwan da Isra'ila suka mamaye da asalin sunansu na wajen, dan su wawan su wato kaɗe tunanin mutane daga abin da Yahuda suke su wawantar da mutane. Misali Tel Aviv, Yahuda sun canza mata suna daga Yafa suka sa mata suna Tel Aviv. Haka za ka ga dukkan wasu birane nasu sun canja musu suna, illa masha Allah irin su Qudus su ne ba su iya canja musu suna ba. To a cikin wannan shiri za mu tattauna game da harin da Hamas suka kai akan Isra'ila da kuma yanda hakan ya ɗauki hankalin duniya a kaikaice. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna a taƙaice a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala.
A yau Alhamis 20 ga watan Ramadana shekara ta 2046, wacce ta daidai da 20 ga watan Mac shekara ta 2025, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Bayan matsin lamba da Isra'ila ta yi bayan kwanaki da suka ɗauka suna kisan kiyashi a Gaza. Kisan kiyashin da ya sababa mutuwar ɗaruruwan mutane, wanda hakan ya janyo tofin alatsi ne da Allah wadai da ƙasashen duniya. Abin mamaki, Birtaniya wacce tana daga cikin ƙasashen da suka kafa haramtacciyar ƙasar Isra'ila, ita ma ta fito ta yi Allah wadai. Kamar yadda ministan harkokin wajen Birtaniya ko sakataren harkokin wajen Birtaniya ya fito ya ce muna tsananin ƙin abin da Isra'ila take aikata na kisan kiyashi a Gaza. Wannan Birtaniya ce take faɗin haka, haka zalika Denmark da sauran ƙasashen Turai duka sun fito sun nuna rashin goyon bayan su game da abin da Isra'ila take na kisan kiyashi a Gaza. Kai halin da ake ciki ma yanzu wasu cikin ƙungiyoyin Amurka suna kaɗa ƙuri'a game da abin da Isra'ila take, duk da ke yaren kaɗa ƙuri'a muna iya kallon shi a matsayin yaudara. Za a ce an yi ƙuri'a mutum 70 cikin 100 sun amince ko sauran ba su amince ba, ƙarshe kuma sai ga abin ya tafi a tatsuniya. Almuhim, abin da Isra'ila take yi abu ne da ya fara kai wato mutane wuya. Duniya ta fara suka, ta nuna irin rashin jin daɗinta game da abin da Isra'ila ta yi na koma yaƙi. Na so a ce mun yi shiri ta hanyar leƙa cikin wasu jaridu waɗanda sun haɗa da na Turai da na ma Isra'ila, waɗanda suke nuna gajiyawar gwamnatin Netanyahu ita ce ta sa aka koma wannan yaƙi. A taƙaice dai Netanyahu yana so da ƙarfi da yaji sai ya ɗore akan mulki, saboda yana cikin wata fargaba. Idan ya kuskure ya sauka daga mulki ta hanyar da aka taho yanzu za a kama shi a ɗaure. Masana na cewa Netanyahu yana jin tsoron yayi prison ne, shi yasa yake ƙara matsin lamba a cikin wannan yaƙi, baya so a zo yaƙin ya zo ƙarshe. Dukkan wata tangarɗa, kamar yadda ina zaton Yediot Ahronot ta Isra'ila ce, a jaridar Haaretz ce ta wallafa cewa Netanyahu shine baya so a kawo ƙarshen wannan yaƙi, tana mai nakaltuwa da ɗaya daga cikin jami'ai na Knesset. Jami'an Knesset na Isra'ila, fadar shugaban ƙasa, ɗaya daga cikin jami'anta ne yake faɗi, yake cewa inda a ce Netanyahu ya so lokaci guda Hamas za su sako duka waɗannan fursunonin. To amma shine baya so yaƙin ya zo ƙarshe. Me yake nufi? Netanyahu ne ke ƙirƙira kowace irin matsala saboda ya san irin ɓannar da yayi, saukarsa daga kan mulki ko kuma ƙin ci gaba da wannan yaƙin hakan yana nufin kawo ƙarshen gwamnatinsa, a saukarsa daga mulki domin za a yi zaɓe, za a sake shugabanci. Wannan shine abin da baya so, wanda a ta tafiya a yaƙi a ce ƙasa tana cikin rashin aminci. Haka da yawa daga cikin masana suke jingina Netanyahu. Sai da abin takaici, Trump ɗin da ake ganin kamar wato in ya zo wannan yaƙi zai sauƙi, sai gashi ya mara wa Netanyahu baya 100%. Domin a halin da ake ciki a yau ɗin nan, Trump ɗin ya ƙara shelanta cewa yana tare da Netanyahu, ya ba shi cikakken goyon baya game da abin da yake aikata a Gaza. Sai dai wannan shashanci ne, mutum mai kashi da fitsari shine zai wannan fankamar. To in ya ba shi goyon baya, mu kuma muna roƙon Ubangiji Subhanahu wataala ya ba wa Falasɗina goyon baya, ya kasance tare da su. Mu dage da yi musu addu'a. Dukkan wani mai kashi da fitsari, wani mai rauni wanda in ya gaji zai saka da sai ya kwanta, wanda zai ke buƙatuwa zuwa ga ya mace, yake buƙatar ruwan sha, yake buƙatar abinci, wanda an harbo bullet zai sunkuya dan kada ya same shi saboda rauninsa, ba kowa ba ne ba. Allah ya nuna masa shine cikakken mai ƙarfi mai iko, kuma mulki nasa ne, annal quwwata lillahi jami'a. Saboda haka babu abin da ya kamata mu yi wa ƴan uwanmu sama da yi musu addu'o'i. Almuhim, a daidai wannan lokacin da Isra'ila ta yawaita waɗannan hare-hare da Netanyahu da Trump suka yi haɗin gwiwa domin ci gaba da yin kisan kiyashi a Gaza, ana ganin kamar wato an raunata ƙarfin Hamas. Kwatsam sai ga Hamas ɗin sun kai hari mai zafi akan birnin Tel Aviv. Da za a gurin muku tsokaci game da harin, inda suka harba rokoki guda uku akan birnin Tel Aviv. Harin ya faɗa ya yi nasara, duk da yake Isra'ila na cewa ɗaya daga cikin rokar ta faɗa gurin da ba kowa, ɗaya kuma Iron Dome ya tare ta, ɗaya ce kuma ban tsaya na bibi mai ta aikata ba. Almuhim dai harin ya faɗa. Na sa muku bidiyo wanda ya nuna hotunan yadda wani ɓangare na wannan roka ɗin ya faɗa. A taƙaice, daidai da kafa abin da kafafen yaɗa labaran Isra'ila ke faɗi, wannan harin bai yi nasara ba domin Isra'ila ta tsare kanta saboda suna da Iron Dome. Ɗazu ne na tambaya ta, shin ba a kashe Yahudawa idan an harba rokoki saman biranen su? Na'am, tsautsayi ka ritsa da su a kashe su. Sai dai duk wanda yake bibiyar labaran abin da shafi Isra'ila yana da masaniya game da Iron Dome. Na'urar tsaro ce ta Isra'ila, haka THAAD wacce Amurka ta bata, wacce in aka harbo roka, rokokin wannan na'urar tsaron za su tashi su tari wannan rokoki da aka harba ko wannan makami mai linzami su lalata shi. Idan kuma ya nufaci gurin da ba kowa ne, sai su ƙyale shi. Shine zaka ji an ci abin ya fada inda ba kowa. Da haka tsaron da suke da shi na iska ya ainihin taimaka. Sai dai harin nan da Hamas suka kai na rokoki har ta kai ga yayi nasara ya fada akan Tel Aviv, wannan yana nuna maka gajiyawar na'urorin tsaron su. Domin kyautuwa a ce gabanin Hamas harba waɗannan rokoki ko bayan sun harba, Dandanan ko dai jami'an su na leƙen asiri ko na'urorin su su gano su, amma ba su gani ba har suka yi nasarar fadawa. Abin kuma ma daidai ke ƙara nuna raunin tsaron Isra'ila, yanda wannan hari na Hamas ya biyo bayan har-haren Husi har guda biyu na rokoki wanda suka harba akan birnin Tel Aviv. Wannan yana nuna maka tsaron Isra'ila ya samu matsala. Wannan shi ma ta nasara ce daga ɓangaren Hamas. Haka zalika amma kuma ɓangaren Hamas din, ya aka suka iya kai wannan harin a daidai lokacin da ake ganin sun yi rauni? Duk wanda ya duba irin rusau din da aka yi a Gaza, da yanda sojojin Isra'ila suka shiga kowane lungu da sako, duk wani guri da suke zaton cewa akwai Hamas a gun sun shiga, duk wani guri da suke zaton akwai kayayyakin yaƙi na Hamas a wajen ko na'urorinsu, sun kai hari a wajen. Sun kashe waɗanda suka kashe daga cikin mayakansu, sun kashe waɗanda suka kashe daga cikin jagororinsu, sun yi duk abin da suka yi. Amma ƙarshe bayan an yi yarjejeniyar tsagaita wuta, an zo an ci gaba da wannan ta'addanci, Hamas suka yi shiru bayan duk ruwan wutar da Trump ya sa aka yi, domin Trump za mu ce kai tsaye ko da an ce Netanyahu. Ƙarshe sai ga Hamas ɗin sun harba rokoki masu zafi akan wato Isra'ila, wanda aka yake nuna cewa suna nan da ƙarfinsu. Wannan ya ba wa Isra'ila mamaki. Haka zalika waɗanda suke cika baki suke ganin kamar ai an gama da mutanen nan, kawai yanzu kwab ɗaya za a je a yi musu, an sace musu gwiwa, sun fahimci cewa lissafin ba haka yake ba. Abin tambayar a nan shine, ta ina Hamas suka samu waɗannan makamai? Amsar ita ce suna da shirin su a ƙarƙashin ƙasa. Mutanen haziƙai ne sosai, sun yi shirin da makiya ba za su iya cin musu cikin sauƙi ba. Wannan yana gaskata abin da Isra'ila da mahukuntanta suke faɗi da wasu na Amurka cewa ba za su iya ganin bayan Hamas ba. Daga cikin dalilan da yasa da su da kansu suka sallama ba za su iya ganin bayan Hamas ba, bayan makamai da Hamas suke da shi, sun fahimci wasu abubuwa da ba za su iya fitowa su faɗe su a fili ba. Na ɗaya, kusan mutanen Gaza gaba ɗaya su ne Hamas. Duka waɗannan mayaka da kake gani da makamai da suna fitowa suna lullaba fuska, su ne da suke cire kaya su komo da kayan gida, kamar da wani sojin Isra'ila ya kira su da yara masu wandon Adidas. In kuka duba hoton marigayi Abu Hamza, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, kakakin Sarayar Qudus, muna roƙon Allah ya amshi shahadarsa, wanda aka kashe ba da jima ba a hare-haren ta'addanci da Isra'ila suka kai a Gaza, wanda hakan ya ratsa da shi da matarsa Shema'u, duka sun riga mu gidan gaskiya, da 'ya'yansa da wasu daga cikin iyalai na 'yan uwansa waɗanda suke a waje guda. Mun ga hotunan Abu Hamza, mun sa muku su a group, yanda gashi sanda yake mulatham ya rufe fuskarsa da mask ta yadda ba za a iya gane fuskarsa ba, ga kuma hotunansa sanda yake a buɗe. Bari mu kalli hotunan mu ga, za mu ga yadda al'amarin yake. Kamar da muke gani a cikin hotunan Abu Hamza, wanda mun riga mun kawo muku magana akan mutuwarsa a baya, duk da yake wasu na zaton shine Abu Ubaida, ba shine Abu Ubaida ba. Abu Ubaida shi ne saki saƙonni a yau ɗin nan game da harin da suka kai akan Isra'ila, ya nuna farin cikin su game da abin da Houthi suke yi, tare da nuna gajiyawar Isra'ila ta fuskar tsaro. To Abu Ubaida daban, shine wanda ya shahara sama da shi marigayi Abu Hamza. Almuhim, za mu ga hoton Abu Hamza a nan fuskarsa a rufe, nan kuma gashi da kayan gida ya cire uniform ɗinsa. Idan muka duba ba za mu bambance shi ba da sauran fararen hula na Gaza. Da haka waɗannan matasan na Gaza da kake gani kusan dai su ne Hamas ɗin, mazansu da matansu. Matansu suna mara musu baya, yaransu suna ƙarfafa musu gwiwa. Don haka ganin bayan Hamas kamar yana nufin ganin bayan al'ummar Gaza. Haka zalika ta wata fuskar suna da masaniya cewa Hamas suna samun tallafi daga manyan ƙasashen duniya. Haka zalika wasu ƙasashen Larabawa daga cikin waɗanda ka iya tallafa musu ta ƙarƙashin ƙasa. Ganin bayan Hamas kamar yana nufin ganin bayan waɗancan ƙasashe ta ƙarƙashin ƙasa. Almuhim, yaƙin Gabas ta Tsakiya, in ka so ka iya cewa yaƙi ne tsakanin Larabawa da Turawa. Isra'ila sojin Amurka ne kamar da Hamas sojin Laraba ne. Duk da yake Hamas ba sa samun goyon baya daga da yawa daga cikin Larabawa, suna cin amanar su, ba sa tallafa musu. Bari mu kalli wani ɓangare na bidiyon yadda aka harba waɗannan rokoki da yadda suka tafi suka fada kan Tel Aviv. Can uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine abin da yau kana. Kuma masana na cewa wannan roka da ko mu ce waɗannan rokoki da Hamas suka harba, Netanyahu zai riƙe shi a matsayin wata kafa, zai fake da wannan ya samu wata ƙofa, wata baraka da zai fake da ita wajen ci gaba da wannan yaƙi. Zai ce ai Hamas sun saba alƙawari. Kamar da ɗazu nake gani wasu jami'an Amurka suna magana makamance wannan cewa Hamas sun saba alƙawari, sun yi kaza. Duk abin da Isra'ila ta yi ba saba alƙawari ba ne ba. Haka zalika wannan yana nuna maka a fili cewa wannan abin zai iya gawurta. Ɗazu a gurin mun sa muku bidiyon wata sabuwar ƙungiya wacce ta bayyana a Iraki, tana ikirari tana goyawa Houthi baya, tana Allah wadai da abin da Amurka ta yi na kai har-har a Yaman. Wannan yana nuna maka wasu sababbin ƙungiyoyi suna iya shigowa cikin yaƙin. A taƙaice dai Gabas ta Tsakiya tana cikin matsala, kamar da ake ta gargaɗar Trump cewa ya dawo Da wani salo yana nema ya bayyana muguwar aƙidarsa wacce riƙa ɓoyewa tun lokacin yaƙin neman zaɓe da ma bayan zaɓe. Yanzu lokaci yayi da zai bayyana wannan muguwar aƙidar, shine haddasa yaƙi a Gabas ta Tsakiya, wanda zai sa yaƙin ya mamaye ko ina. Ake kuma jin tsoron ma zai iya zama yaƙin duniya idan ba a yi takatsantsan ba, domin a yanzu haka fa Trump yana wa Iran barazana. Yana wa Iran barazana da cewa ya bata lokaci ta karɓi sharuɗansa, a tattauna, a samu matsaya shi da ita, ko dai a samu matsaya tsakanin Amurka da Iran, in ba haka ba su kai mata hari. Wannan wata barazana ce da za ta iya jefa Gabas ta Tsakiya a cikin yaƙi ga baki ɗayanta, wanda 1967 yana iya maimaituwa, kuma bai zama dole su za su yi nasara ba a wannan karan, insha Allahu ta'ala. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.